Love for you is a journey starting forever and ending at never.
Zuciyata kai take so. Ka yarda da ni dan Allah.
Kai kuma ya aka yi ka wani biyo ni?
Ka manta yayana Aliyu da ka kashe?
Duk wani abu da na rasa, babu wanda ya isa ya same shi.
Kafin ne jana'izarta, duk sai na kashe ku wallahi.
Har ya kashe ƙaramin ɗan lawa ha.
Ɗana ita lahira kawo in banka kai ka ci gaba da rayuwa a doron ƙasa, ƙarya kake, wallahi yau za ka mutu.
Yaya aka ka fito ta ina ka biyo bai ganka ba?
Ya ganni.
Kuma ya ƙyale ka?
Ya zai ƙyale ni, riƙe ni yayi.
Na saka.
Ne asuba a hancinsa na ragargaje shi. Baka da ko bake.
Kada ku bar shi da raye.
Haka kaddara ta ta zo, ko da su ba su kashe ni ba, ba zan wuce wa'adin kwanakin da mahalicci ya rubuto min ba. Idan kika yi kuka, lalle ruhina ba zai samu salama ba. Ki mun addu'a.
Tafi mun ka babana. Dan Allah dan annabi kan ku tafi da shi, ku yi haƙuri.
Wannan abun da ya same shi kaman wani abu ne da ya kama da kankarar zunubi akan abubuwan da ya aikata.
Kada ka bari su raba ni da kai, ba zan iya rayuwa a duniyar nan ba tare da kai ba sanda. Ku tafi da mu tare, ku kashe mu tare.
Alhamdulillah, ka karaso.
Allah na so da Da dama wallahi.
To ya iyali da dama? Ya kasuwa?
Wallahi dama wallahi, gode mata wallahi.
Ya masha Allah.
Ya lamurin da dama ko?
Alhamdulillah.
To madalla. Wallahi da kasuwa man nake yin to wani samun biyu.
Eh, haka ne, an yi ta tun da wuri yau.
An yi ta tun da wuri.
Masha Allah.
Yanin kasuwanci sai godiya. Ya fama da majiyata?
To sai haƙuri.
Allah ya
Sai haƙuri. Aikin mu ai ko da yaushe. Jiya ƙarfe 2 na dare an ka hiddo ni, kuma har yanzu ban koma gida ba.
Dama aikin koyi.
Sai haƙuri.
Da lada ne.
Wasu ne sun ka samu yin hatsari wajen mutum uku.
Subhanallah.
Biyu sun kare kuma gudan ya yi mugun jin rauni, shi ne ma na tausaya ma ba wancan ba.
Wallahi sai a hankali.
Da sauƙi dai ko?
Alhamdulillah, mun samu musu aiki tun da daddare.
Allah ta ƙara kiyaye. Allah ba lafiya.
Eh, maganar da zan yi maka kuma, ka san shi al'amari na rayuwa.
Yana
Haƙuri. Ka san kana taka ne, Allah na tashi.
Sosai sosai.
Kuma shi duk abin da Allah bai baka ba, ba wanda ya iya ya baka shi.
Allah gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma duk abin da Allah ya baka, ba wanda ya iya ya amshi maka shi.
Gaskiya doctor, haka ne.
Eh, to ni shawarar da zan baka, a yi haƙuri. Wannan al'amarin da zan yi maka bayani yanzu, kai dai binciken da mun kai lafiyan kalau gaskiya. Babu wani matsala. Amma matarka tana da matsala, na san ko tun tana ciwon nan ba na yanzu ba ne ba.
Alhamdulillah, masha Allah.
Ya kai yana da shekaru da dama ga cikinta. Amma haifanta ne shine problem ɗin da ya hana ta ta samu ƙaruwa.
Subhanallah.
Eh,
Ita ke da matsala.
ita ke da matsala. Matsalan ba daga wurinka ba ne. Haka dai sakamakon ya ba mu ga takardar da muka duba.
To,
Eh, abin da zan iya ce ma kuma a yi haƙuri.
haƙuri ya zama dole.
Eh, kuma iyali dai na san duk iyalin da kai shekara 5 tare da su, bayan a ce ma ka yi haƙuri zama da su, na san ba abin da za a yi a ce maka.
A doctor, dole haƙuri ya dole ya san dole ba da zai yi.
Eh, shi ne ka san kamar kar abin ya dame ka ku ɗan rinka samun canjin a wannan al'amarin.
Abu Allah ka shi. A haka ne insha Allah. A insha Allah doctor, kashi kun ba mu da komai insha Allah.
Eh, to babu laifi, ina godiya.
Na gode sosai insha Allah.
Wannan shi ne wannan irin samu.
Ok to doctor. Merci, merci.
Eh, in Allah ya so, insha Allah.
Zan kuma insha Allah.
Babu laifi, na gode, na gode ni ma insha Allah.
Na gode sosai sosai insha Allah doctor. Na gode sosai insha Allah.
A gaida gida, insha Allah, na gode.
Ok insha Allah. A shukran.
Babu laifi.
Amma ka ce gaskiya ka san gancin yari na mutane waye.
No, abokina, kawai ka rabu da shi ba.
Ka shi fata biyo ta gaban mu ka ba ganin mu fa zo ya wurga wannan bidiyon gaban mu.
Ai, abokina, kai ka san yanayin harkokin duniya.
Kai ka bari zan kai ba shi ba.
No, abokina, ka rabu da shi, ka rabu da shi abokina, me duniya?
Da mu ci gaba da zancen mu wancan zance na magana yarinya wancan da ne. Kamar jiya na dora kwatanta ma maganan wancan yarinya da mun zo za mu ce mun dawo daga makaranta.
Wace yarinya kenan kake magana akan ta?
Wanda suna zaune su biyu ba gansu ba ne.
Ah, okay, na tuna na.
Kun yi kala da yarinyar nan.
Kamar ya mun yi kala kenan da ita abokina?
To daga nan wannan yarinyar mutum na ajin ka ce fa.
To shikenan kawai daga ganin yarinya a makaranta abokina, kawai shikenan mun yi kala ɗaya da ita.
Kaga kai ba za ka gane ba ne.
Kamar ya ba zan gane ba abokina, ni ba shi ba gabana, kai ka sani ni karatu nake yi, kuma gashi an saka mini gaba da cewa lalle lokaci yayi wanda zan bar ƙasa, kuma kana min wani maganar soyayya abokina ban da abinka.
Yanzu ba shi ba. Ni fa ba zan ga ba wannan shawara ba. Kada kai wasa wannan dama ta kubce maka na ina gaya ma yarinyar nan. Amma yarinyar ba ganta ba ne ko kuma in ce baka wa yarinyar ba ne.
Ai abokina, kawai shikenan gani ɗaya daga gani mai yarinya kawai cikin makaranta shikenan sai in kamu da soyayya yarinya, ko kuma shikenan sai in zo in gabatar da ita ina son ta.
Amma
Kai ka san abokina ba fa soyayya ta kawo wannan makaranta ba. Ni gaskiya karatu na ya kawo ni wannan makaranta, don haka ni ba soyayya ta kawo ni ba.
Kaga
Kai
ja in ja duba shi ba ne. Kana shi. Kawai kamata na ka amince da abin da ke gama yarinyar nan mutumin yarinyar nan fa haka nan ne in ka ganta kai.
abokina, na gode sosai da shawararka, amma kai ka sani dukkan wata shawara da take gudanar da a rayuwa inda ka bani gaskiya wallahi alhamdu ina doka abokina. Amma gaskiya abokina ba da wannan ba, saboda ni gaskiya ban shirya musu soyayya ba.
Okay, ba da ma amma ya kamata yarinyar na abokina mu je mu samu ganin yarinyar nan. Saboda ko ba dan ko ba ka san yanzu fa idan mun ka riga muka tashi makaranta shi kenan halas kuma shi kenan ba za mu ƙara haɗuwa da yarinyar nan ba.
To amma abokina ban tare numfashin ka ba, amma ni yanzu kuma idan aka yi min transfer na bar ƙasa, to kuma yaya za a kira ni?
Ka san mun shiga hutu fa.
Shikenan za a kira ni da mai yaudari ko kuma yaya za a kira ni kake so?
Wannan ba damuwa ba ne ai. Akwai waya ko kamance za ku dinga waya da yarinyar nan a kowane lokaci in dai har tana son ka za ku iya ci gaba da waya kamin Allah shi dawo da kai daga tafiyan da kai na kasan Dubai ko ba haka ba.
No wahala, ka gane, zan duba in gani kuma zan yi tunani akai gaskiya, amma kai tsaye gaskiya haka haka ba zan iya amince, amma dai zan duba in gani da yake ba lalle ba ne ta karɓi soyayya da kai ka san yanayin ƴan matan zamani abokina. Ƙarshen ta kuma akwai wanda take so, kaga kenan ba lalle ba ne idan na kai mata magana ta ya kasance za ta samu karɓa wajen ta.
No, ba shi ba ne, jaraba za ka yi. Gwada sa'an ka za ka yi kai ma.
To yanzu kamar ya zan gwada sa'a ta kenan?
Yanzu ka bari mu je za mu samu yarinyar ka gane za mu magana da yarinyar ka gane.
To idan muka je wajen ta da ni da kai wa zai fara mata magana?
Ni zan fara yin ma yarinyar magana daga farko ba laifi ba ne ai.
Amma fa ni abokina gaskiya ina jin shakku, kuma ni gaskiya a matsayina na saurayi abokina ba na son mu je mu tunkare ta da maganar soyayya daga ƙarshe ya kasance ta da wani saurayi kuma mu je mu raba ta.
Ina fatan dai ka amince da shawarar da na baka game da yarinyar nan.
So abokina gaskiya ba zan ce eh ba kuma ba zan ce a'a ba, amma dai insha Allah dai zan dai duba in gani idan na amince abokina za mu iya samun yarinya ɗin mu yi mata magana sannan kuma in nuna sa'a ta. Duk da yake ka san gaskiya ni ba mazauni ƙasar ba ne, sannan kuma ba lalle ba ne ko kamar yadda na gaya maka a baya yariyar ta karɓi soyayya ta abokina. Kuma ni gaskiya a rayuwa ta abokina ba na son in je in gabatar ma yarinya daga kaina kuma ya kasance ba ta karɓi ƙorafi na ba. Kai ka sani sanin kanka na abokina, ka san ko ni waye.
Yanzu duk ba wannan ba.
Kamata na ka je idan har ka amince shawarar da baka, mu je mu samu yaren nan. Ka san daga yau mun tashi makaranta shi kenan mun shiga hutu fa. Ba za mu ƙara haɗuwa da yaren nan ba kuma sai ran da mun ka dawo.
To abokina, yanzu kamar kai ana ka tunani yanzu ya kamata aiki na.
Kawai kada mun kasa abubuwa, ka tashi mu je yaren nan kawai, ka je ka gabatar da kanka akan yaren nan.
Amma hau kai ka san ba ni san walakanci.
Ni na san ba za su samu matsala ba game da wannan yaren. Na san wannan yaren kai ba ne a makarantar nan, ba san yaren nan ba.
To shikenan, ba matsala abokina, tunda kace ya kamata mu ce mu same ta mu gani mu san yadda za a yi kenan ko? Bari mu je mu gani kaga ya kamata a yi. Ka shirya ne mu je?
Ina cikin shiri ma.
To mu je mana.
In ka tashi mu tafi dama yaren da kan ta gefen mu tana zan tana hutawa ita ma koya.
To tayi mu je mana, ni muke jira nan. Bismillah.
Okay.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malama Rahama.
Barka da rana.
Barka da. Ya karatu?
Lafiya alhamdulillah.
Ki haƙuri fa gaskiya dama akwai wata magana take tafe da mu ko kuma in ce take tafe da mu da abokina. Kuma kin ga baƙo ne a makarantar nan, bai waye ki wani na waye ki kuma maganan bai wuce dai maganan soyayya.
Ka ce mene?
Soyayya.
Soyayya?
Kai daga ana miki
Kowa ne kowace yarinya ne kun gani kawai yar iska ce?
Abu Allah.
Barta barta abokina, barta barta barta.
Kawai da kun ga yarinya kawai tana zaunanta kawai kun ga kowa yar iska ce. To shin abokin naka ba shi da baki ne?
Allah abokina, da Allah mu je da Allah. Da Allah mu je ba da Allah.
Eh?
No, ba haka ba ne. Ya haƙuri.
Kawai kai shine kake ta min yaban halinta.
Kana ji na, bari in maka wannan ya zama maka ƙarshe da farkon da zaka kara zo ka ce mun wai abokinka ko da mun wane ne wai yana so na. Kana ji na ko? Kar ka kara, in ka kara yin haka sai na ci ma mutunci.
Da Allah, da Allah, da Allah rabu da shi. Da Allah.
Kaga ka bar ta gama zancen ta, bar ta gama zancen ta. Soyayya.
Kana ji ko? Soyayya ba dole ba ce.
Yanzu ya fara, yanzu ya fara.
Abokina, abokina mu je na ce maka.
Yanzu ya fara ko?
Yanzu ya fara.
To shikenan, mu zuba da mu gani da ni da kai a
Mu je na ce maka ai ba ita bace a wutan mata.
Gobe ma zan dawo.
makarantar nan. Dan Allah doka mun bayar banzan nan ka tashi mun a gabana.
Wai ita ce a wutan mata da kake.
Wannan biro, wannan biro ke magani nan.
Abokina mu je ba, mu je sai na gaya maka
Ka ji shi ma
Matsayin shi a waje na
abokina.
wani magana.
Sai na gaya maka.
Ka gan su.
kaga.
Dan Allah ku bacce mun a gabana.
Ni ka samu abin ya bata min da raina.
Ya haƙuri abokina.
Ku bacce mun a gabana mana, me ne
Ka ya haƙuri Allah abokin
Oh sorry, sorry, ke haƙuri.
haka? Kawai kun ga mutum ya zo na kawai sai ku zo ku bata ma mutum jin daɗin da yake ji.
za mu za mu tafi, za mu tafi.
Sorry, ke haƙuri, ke haƙuri, sorry.
Amma ki sani za mu sake dawowa.
To wallahi in kun ci gaba, in ka sake dawa, in ka kara tare ni a makarantar nan ka mun magana, wallahi abin da zai maka zai fi marin da na yi maka na yau. In ka riya ni ka gwada ni ka gani.
Kalmar soyayya a makarantar nan yanzu aka fara,
Abokina ka ma bar mata wannan magana.
To shikenan, tunda za a yi soyayya dole ga ni
ka bar ta abokina.
Ka ma bar mata wannan magana abokina.
nan ga kai.
Ka bar mata wannan magana kawai.
Sai kin zo ke nemi shawara ta akan wannan soyayya.
Ni kuma na ɗau alkawarin cewa a matsayina na abokina da ke kamara, na ɗau alkawarin cewa ni kuma zan yi soyayya da ke a cikin wannan makaranta.
To wallahi ina ganin kamar kun haukace inda za a yi soyayya dole.
Kuma mu zuba mu gani. To bari mu zuba mu gani da ke.
Za ga mahaukata, za ga mahaukata kuma kin ga zuwa
To shikenan, a zuba a gani. A zuba a gani, ka gan
Mu zuba.
kuma za mu sake dawowa.
su. Ka gan su. Wani dressing kamar na yan kauye. Kai wallahi mutanen nan ma sun ma bata mun rai, sun ma raina mun wayo. Ka gan su fa.
Shi Alhaji ganin yake yi ni ne nake da matsala. Duk shekara 5 nan da na zauna da Alhaji, Alhaji bai yarda da ni ba. Yana ma yiwuwa ma shi ne da matsalar nan. Saboda inda a ce yana aikin shi da kyau, ya za a yi ba zan yi ciki ba? Me zai hana ni yin ciki? Ni ba mace ce ba. To tunda dai an kai likita ne, mun zauna dai in jira sakamako. Amma na sani lafiya na lau. Na sani in ma wani makirci ne yake so ya haɗo ya kirkiro don dai mun kishiya, wallahi bai isa ba. Tunda na san lafiya na lau ne, shine dai mai dalilin me yasa zai ce ni ba na aihuwa. Gashi mamata ta aihu, yayyina duka sun aihu, me zai hana ni aihuwa? Kawai dai makircin shi ne kawai irin na maza, yana so ya je ɗauko min kishiya ya kawo ya auro wata ya ce to wallahi ina nan daram daram cikin gidan nan. Babu inda zan ta yi. Matsalar nan sai dai daga wajen shi ba dai daga wajena ba.
Assalamu alaikum.
Mai gida. To, wani takarda ne kuma wannan mai gida?
Karanta ba ki karatu ba ne.
Wa inna ilaihi raji'un.
Na ina. Ke san ba ki haihuwa shekara shekaru kina nan kina ta sai ki riƙe ni, ki kasa bari ni komai. A cikin matsalar kike duk kike zama wannan abu.
To kai mai gida, cin amanar da za ka mun kenan.
Ban gane ki amana ba.
Ka ce ba na aihuwa.
Ba ki ko waƙa takarda ta mike ni rubuta ta.
Yana yiwuwa sun samu matsala ne a wancan likitan, sai mu tafi wani likita.
Ban gane matsala ba. Shekara shekaru likitan na shi ke mana magani ke sani. Ke taɓa zuwa wajen shi ko mun taɓa zuwa wajen shi da niyyar yin aiki ko da wani abu ya kama matsala saman shi. Ba ke fa, ba ke fa, ba wai da yin ba ne.
Mai gida, dan Allah mu tafi wani likita mu je mu sake dubawa, yana yiwuwa sun yi
Kina ji ko? Ni na da wannan likita, ba likita da zan tsaya. Kawai ba ke fa, ba ke fa, yau da shekara 5 wasa ne ko kwancin wata 5 ne.
Mai gida, aihuwa ai daga wajen Ubangiji ne, yana yiwuwa Allah ya jarraba mu ne da wannan, sai mu bari mu gani nan gaba.
Jaraba wajen Ubangiji ne ko? To ga ta nan saman takarda, ke ce ba za ka yi ba. Ina so in ga iyana, ina so in ga jikokina. Tsohuwa ta matsa min, yanne na su matsa min, abokai na su matsa min. Mutane ce min na zan namiji kaza kaza kaza. Ta kare.
Mai gida, ai sai ka sake haƙuri, mu ƙara haƙuri mu ga abin da Allah zai yi.
Shekara 5, shekara 5 wasa ne, to hankuri ne. Ba wani haƙuri. Ba wani haƙuri.
Na shiga uku.
Ki raba ni. Ka bani da kuka, ka bani da kuka. Ki bani abin da ke damuna, ki bani da abin da ke damuna ke ko.
Na shiga uku.
Ba za ki bari ba ko? Dalla tashi ta waje. Tashi sai bari waje. Tashi ki bari in huta dalla, bari in huta da abin da ke ji.
Salamu alaikum.
An ji lafiya kina da kan bani waje.
Yaya na, ina wuni?
Na Allah.
Yaya na, lafiya? Na ga anti tana kuka da farin takarda a hannunta.
Zano ƙaunata, ina jiran ki dawo da makaranta ne ba. Matsala akwai.
Matsala.
Jiya da sahi da zaki fita ba na ga miki za mu na likita ba. Da mun ta likita, to likita ya ce yanzu yau da maraice. Yanzu yanzu ma da can ma nake wajen likita ba.
To.
To dukan mu duka biyu gaskiya likita ya mun dai a jiyan ya auna mu da ita. Gaskiya matsala wajen ta an ka samu matsala, ita ce ba za ta yi ba ta haifa ba. Ki ji kawai daga wajen ta ne.
Yanzu matsala daga waje anti ne.
Takardar da ke ganin ma a hannun ta take tambaya ta ke ganin ta takardar resulta in kamar resulta ɗin takardar bayanan da likitan da ya yi bincike, takardun su ne da fata su ne ta hannun ta. Shi ne ta tashi tana wani kuka ko koke koke kaza kaza kaza, tana ta kuka.
Akwai matsala. Kuma a haka duk ma anti sai ta dinga ce matsala daga wajenka ne.
Ke gani ko? Abin ya ta dame ni, kullum cikin damuwa ta take.
Hey. A sai ma ita ana da matsalar kenan.
A dame ni kaza. Kisa tun ɗazu ni ina jiran ki zo in samu in miki wanga bayani ba ƙauna. Idan ki san abin da ke nan ga faruwa.
Yaya na, akwai babban matsala, amma ni tun da haka ne. Yanzu yaya na, gaskiya ka gani ni ce kanwanka a gidan nan, ba ni da wata, ba ni da wani da nake samu ina wasa da shi. Kuma ni na damu ka samu yara samu ina kula da su.
To ki ga ƙauna ta, ni ma shi sani na damu in samu miki wadda
Waɗanda za mu ringa wasa da su tare, gaskiya ni na damu.
iya wadda zai aha ko ba ka ba.
Yaya na, ina da wata shawara.
Shawara? To ina jin ƙauna ta.
Yaya na, tun da lamarin ya zama haka, to ka ƙara aure mana.
Kai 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 ƙauna.
Tun da na ga an ce namiji na mata huɗu ne.
Ƙauna ta, gaskiya yanzu ina cikin damuwa ne fa, ina cikin damuwa ne gaskiya. Ban ce zan tunanin wannan kusa ba. Amma gaskiya ƙauna ta na cikin damuwa. Ba na jin daɗin zuciya ta ba.
Yaya na, ka yi haƙuri, ka san lamarin duniya kowane lokaci ba yanda kake so rayuwa ba haka ne zai zo maka ba, ka kwantar da hankalinka. Ka ji yaya na?
Yanzu ke ga yarinyar ta tashi tana kuka zun da a ce ga matsalar haihuwa ba ni sai kamar saman kaina ne ta faɗo. Babu ba ki san yadda take da azaba ba, ta takura miki, ba ta bar kowa ba.
Na sani yaya na. Na sani yaya na, amma yanzu abin da nake so in yi, bari in bar ka yanzu ka huta, hankalinka ya kwanta. Ka zauna ka huta, don yanzu na san ba daɗi kake ji ba, amma in kuma ka huta ina so ka yi nazari akan maganar da na gaya maka.
Allah kai ƙauna ta, kai na ma buga ma yake yana wani harba haka. Ba na jin daɗi. Okay.